Rahmanir Rahim, Inyar Makaho, kashi na 8. Babbar mota suka tara ta cika sosai, daman saura wajen mutum biyu suka shiga sai ƙauyen Sadau, sai da suka yi tafiya sosai don daga bakin titin ma zuwa cikin garin da nisa sosai. Haka suka ringa tafiya har Allah ya kawo su gidan Malam Sa'ada. Sosai suka tarar da layi, gashi duk sun gaji. Sahura ta kalli Saude ta ce, kai Allah da ya shirye mu mu mata. Yanzu dan Allah ki duba ki ga gidan malam, mata kamar kasuwar Kwari. Wallahi wata idan kika tambaye ta tana da zannuwa biyar kwarara ce miki za ta yi bata da ita, bata da su. Amma yanzu dan Allah ki duba ki ga mata kamar ana rabon kuɗi, alhali kuma su ne za su kawo kuɗin. Yar dariya Saude ta yi sannan ta ce, ai kin san fa rayuwar mu mu mata, idan kika zauna za ki ga zaunau. Dan mazan yanzu wulaƙancin su wulaƙanci gare su, ni fa ba dan na tashi tsaye akan wannan nunar ranar ba, to da da ƙyar ko kallo na ba zai kuma yi ba, saboda wannan balarabiyar matar tasa sai ta ƙwace mini miji. Dan san da Ili na santa mun ga wulaƙanci, musamman ma ni uwar gida, dan wallahi Ili ya fi ci min tuwo akai. Kin ga kuwa yanzu tunda kika nuna mini wannan hanyar shikenan na bi ta dodar. Dariya suka saka suna tafa hannaye, wasu mata da ke gefe suka kalle su kawai suna mamakin abin da ya saka su dariya. Ɗaya daga cikin su ce ta ce, to o wasu matan dai hauka na ɗibar su wallahi, in banda haka me ma abin dariyar a nan, bayan ku ma waɗanda ya kamata ku ne ma waɗanda ya kamata a yi wa dariyar, tun daga halartar ku har zuwa kayan jikin ku tamkar wasu zautattu. So sai abin yayi mugun kular da su Saude. Sahura daman mai jiran kiran sai ku ta yi kan wannan matar tana zakinta ta uwa ta uba. Matan daman su ma gayya suka yau dan sun kai su biyar, ai sai suka rufe akan Sahura. Ita kuwa Saude ihu take tana ba su haƙuri, dan an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. So sai aka taru a wajen ana ta ba waɗannan matan haƙuri, amma ina cin karansu suke babu babbaka. Ita kuwa Saude da ta ga abin nasu ba na hankali ba ne ba, ai sai ta shigar wa 'yar uwarta. Nan fa aka shiga can uwa ka uba ka, aka yi ta ɗauki babu daɗi abinka da alhaki. Sai Saude na shiga wata ta ɗauko wani katako ta hau dukanta da shi. Sai ga Saude a ƙasar sharaf kamar wata gawa. Malam kuwa yana ɗakinsa yana ta aikata ma sha'arsa, yaransa suka shigo suka gaya masa, ƙarshe ma cewa yi a bar su kawai su daku sosai su ƙoshi da dukan. Sosai kuwa suka dakun, dan da Saude da Sahura sun daku sosai. Ƙarshe dai daga nan wasu yaran malam suka tausaya musu suka kai su asibiti a nan cikin ƙauyen. Babu wasu likitoci a asibitin, don haka ɗan gyare-gyare aka yi musu a inda suka ji ciwo, daga nan kuma aka saka su a motar Kano. Dukkaninsu sun yi lamuwa kamar waɗanda aka aiko musu da iyayensu duk sun mutu. Wata mata da ke kusa da Saude ta kalle ta sannan ta ce, ayya sanni kin ji baiwar Allah, hala hatsari ne kuka yi, to Allah ya baku lafiya, wannan hatsari kuwa kun ji ciwo sosai. Ji wancan ma kamar haƙoranta sun cire don har bakinta ya hau sosai. Hararar da Sahura ta yi amma babu bakin magana, don bakin Sahura ya ci duka a wajen waɗannan ƙattun mata. Gashi tafiyar san bata da wani amfani don ganin da suka je dan maganin da suka je nema ma ba su samu ba, don ko ganin Malam Sa'ada din ma ba su sami yi ba. Wannan fa shine Hausawa suke cewa haihuwar guzuba ɗa kwance uwa kwance. Basu da gida ba sai ƙarfe 10 na dare, dan kuɗin motar ma wani ne ya tausaya musu ya biya musu. Dan gurin faɗin ma duk an ɗauke musu ɗan kuɗaɗen nasu, musamman ma Sahura wacce ta tashi daga bakin tuyar ƙosai kuɗinta da ta yi ciniki kusan 4,000, amma ta tashi a tutar babu. Ita da Saude ƴan harare-harare kawai ake yi a haka har suka rabu. Sahura ta wuce gida, a tsakiyar gida ta ga Lantana tana ɗaura alwala za ta yi sallah. Lantana ta tsaya kawai tana kallon Sahura wacce ke ɗingisa ƙafarta da ƙyar sosai, abin ya bata mamaki amma bata ce mata ƙala ba, ta yi hanyar ɗakinta. Sai kuwa ta ji Sahura na cewa, o amma Lantana an yi yar bakin ciki, yanzu dan Allah kina ganin ina ɗingisa ƙafata amma shine ko ki tambaye ni lafiya, ga baki na da ƙyar ma nake magana duk ta kuje. Yar dariya Lantana ta yi sannan ta ce, haba Sahura, yanzu to meye ni nawa a ciki, ni da ba aiken ki nayi ba, to meye kuma nawa a ciki? Naga da zaki tafi ko sallama baki yi min ba, kin ga yanzu ma ai bai kamata ki ce zaki yi min magana ba ko? Ta faɗi hakan tana yar dariyar mugunta, dan ta san duk yadda aka yi ko an yi faɗa ne da mutuniyar, dan ta san halin bakinta baya shiru, sai ta ci duka sannan bakin nata yake gyaruwa. Amma gaskiya Lantana yau kin nuna mana halin ku na Fulani na mugunta, idan ban da haka ai kya ce Sahura sannu lafiya, me ya faru da ki? Lantana ta ce, Sahura kenan, ni kin ga shigewa ta daki dan bai kamata in tsaya ɓata lokaci na a banza ba, kada mu zama biyu, ke baki yi sallar ba ni ma ban yi ba, kada a yi biyu babu. Tana faɗar haka ta yi wucewar ta abinta, ta bar ta nan tana tsaye da sakakken baki. Saude kuwa da sanda sanda ta shiga gida dan kada Inna Hafsatu ta kula da shigowarta, amma ina tuni Inna Hafsatu ta ganta. Ta ɗaga labulan ta ce, inye a yawo uwar yawo an dawo kenan, to meye na sandar? Ai gwara ki shigo kanki tsaye tunda an dawo daga yawon asiri, ai dole a yi sanda, in dai mugun abu ne ai kanki zai yare, dan dai ni kin san nafi ƙarfin ki.
Da sauri Inna Saude ta ce, "Haba Hafsatu, ki yi a hankali mana, kada munafukai su jiyo mu mana." Dan murmushi Inna Hafsatu ta yi sannan ta ce, "To me yasa da zaki je ba mu je tare ba, kika ɗebi kafa sassafiya kika fita? Ai kya neme ni mu je tare ko, in dai har abin ba munafurci ba ne ba." Babu abin da Saude ta ɓoye wa Hafsatu dangane da tafiyar ta, sannan ta ƙara da cewa, "Kai Hafsatu, gaskiya mutanen nan shegu ne, ga su ƙarfafu da su har goyon gidan kamar goyon gidan zu. Jibi fuska ta yadda wata tsinanniya ta yakushe mini ita." Ta faɗi hakan tana nuna wa Inna Hafsatu sosai. Inna Hafsatu ke dariya har da riƙe ciki. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta ce, "Oni yasu mu ga ciwon." Da sauri Inna Saude ta yi baya tana cewa, "An ƙi ɗin, an ƙi a nuna miki ɗin, banza muguwa kawai. Tsabar wulakanci, ina faɗa miki magana kina dariya. Ai kamata yi ki tausaya mini ko, amma da yake ke a gidanku rashin tausayi ya ƙare shine zaki hau dariya, diyar bare bare kawai." So sai abin ya zamar musu faɗa, dan ƙarshe ma Inna Saude ce ta haƙura ta shige ɗaki, dan da yake ƴaƴan Inna Hafsatu duk suna gida, sai suka nemi su shigar wa mahaifiyarsu, dan ita ƴaƴan Inna Saude yadda take da yawon jaraba to su ma haka suke, dan ba sa zama a gida, kulli yaumin suna can wajen yawon su. ‘Ya'yan Inna Saude guda uku ne a gidan miji, sai ɗanta babba yanzu wanda ke shirin yin aure, sai ‘yan mata har uku waɗanda dukkaninsu suka yi girma sosai amma babu mijin aure. Sai ‘ya'yan Inna Hafsatu guda biyu da ta aure, sai ‘yan mata guda biyu da ke gabanta, don ita ba ta da ‘ya'ya maza, duk ‘ya'yanta mata ne. A gidan sarauta kuwa kai tsaye magajiya ɓangaren Fulanin Bare ta wuce, wato mahaifiyar Yarima Yazid. Shashen ta bai fiye hayaniya ba, don ita ma ba mutum bace mai hayaniya. A hankali take tafiya cikin sanda-sanda har Allah ya bata damar buɗe ƙofar ɗakin. A hankali Allah ya bata sa'a Fulani na ban ɗaki, don haka bata san wanda ya shigo ba. A hankali ta ɗaga wata kwalba a ɗakin ta ajiye ta yadda ba lallai ka hango abin da ke ƙasanta ba. Cikin sanda-sanda ta fara fitowa har ta rufo babu wanda ya ganta, kai tsaye ta koma shashin Fulani Sura. Fulani Sura ta ce, "Ai wallahi tallahi tunda ta ce ita sharri za ta dinga yi min to ta yi ta banza, dan wallahi ni ba zan bar ta ba idan ta samu wasu suna ƙyale ta." Magajiya ta sunkuyar da kanta tana yar dariya sannan ta ce, "Ranki ya daɗe, dama aiki ce kike barinta, amma da kilishi da Fulanin usul ai ba su ƙyale ta. To kin ga ai su suna zaune lafiya ko? To don haka ke ma yanzu ki saka dan ba da ita, kada ki yarda ta dinga mulkarki wai dan ku ba ku da 'ya'ya maza. Idan ba haka ba wallahi wata rana ma sai ta yi yunkurin mayar da ku bayinta." Cikin tsawa Fulani Sura ta ce, "Ke magajiya, ni za a mayar baiwa? To wallahi tallahi idan ma mafarki kike yi to ki maza ki farka, dan ni na fi ƙarfin wata mace ballantana wannan nunar ranar." Shiru magajiya ta yi tana yar dariya ƙasa ƙasa yadda Fulani Sura bata ji daɗi ba. Sannan ta ce, "Ranki ya daɗe, a gafarta mini, subutar kalam ne na yi." Fulani Sura ta ce, "To ai gwara dai ki gyara zancen ki, dan kamar yadda ta gaji sarauta to ni ma haka na gaje ta." Magajiya a zuciyarta ta ce, "Wannan sarautar take kuwa ta banza da wofi ce, sarautar fa iya ta yaran su ce fa. Ita kuwa sarauniya Zulaiha mahaifinta sarkin Masar ne fa, baki ɗaya masu matuƙar kuɗi da kuma daula." Magajiya na ta tunaninta ashe Fulani Suran na mata magana bata ji ta ba, sai da ta ƙara maimaita maganar ta wajen cewa, "Ke magajiya, da ke fa nake, tashi ki tafi, baki zan yi, dan ni yadda kika saba zamar wasu kilishi ne ba za ki zaunar min ba, dan ni har yanzu ban gama yarda da ke ba." So sai magajiya ya soso amma bata ce komai ba, da sauri ta fice tana yan surutanta. Bangaren kilishi ta yi tana zuwa ta same ta a falon bayi, bayi na zagaye da ita, wasu na yi mata tausa, wasu kuma suna bare mata kayan marmari. Kilishi na ganin magajiya ta bawa bayan ta damar tashi daga wajen, suna fita ta dawo da hankalinta kan magajiya. Tun kafin magajiya ta yi magana ta ce, "Dakata magajiya, ba sai kin yi magana ba, na san komai ya tafi daidai, don haka yanzu ba sai an jima ba zan baki kamashin ki." Tana faɗar hakan ta fito da kuɗi ‘yan rafa-rafa masu yawa ta miƙa mata, sannan ta ce, "Yau ga waɗannan kuɗin, sai ki ci gaba da tarawa uwar tarin kuɗi." Ta faɗi hakan tana hararar magajiya, dan ita magajiya duk wani kuɗi da za a bata to fa bata kashewa, ajewa take, wai dai saboda ranar auren da ta fi so ta yi hidima, gashi kuma har yanzu auren ya gagara. Magajiya ta yi murmushi sannan ta ce, Uwar gijiya ta, ai dole ne ki ga ina ajiye kuɗi, babu abin da nake buƙatar gani sai ranar aure na. Ilahi ya nuna mini wannan ranar." Kilishi ta kalle ta sannan ta ce, "To tashi ki tafi, zan yi dan wani tunani ne." Da sauri magajiya ta fice dan ta san halin Kilishi, idan ta ce ba ta son abu to tabbas din ba ta so ne. Tana fita ta tashi kai tsaye ta fita wajen Sarki Abdulsalam, duk da ranar ba ita ce da shi ba, amma haka ta daure ta wuce kai tsaye ɗakin nashi ta shiga abinta ba tare da ta ko nemi iso ba. Tana shiga ta tarar da sarauniya Zulaihat, wato Fulanin Bare, ko kallon inda take bata yi ba, ta zauna tana kallon mijin nasu sannan ta ce, "Ranka ya daɗe sarki uban sarakai, Allah ya ƙara maka nisan kwana, ya ƙara maka ƙarfin gani da kuma kula da mu yadda ya kamata." Dan murmushi yayi sannan ya ce, "Barka dai Kilishi, an iso lafiya?" Sai da ta harari Fulanin Bare sannan ta ce, "Lafiya lau mai martaba, Allah ya ƙara nisan kwana." Kallon ta yi sannan ya ce, "To ya aka yi ne Kilishi?
Yayi hakan ne don baya son abin da zai janyo wata husuma, saboda yau ba ranar kwananta ba ne ba, ranar kwanan sarauniyar zuciyarsa ce, wato Sarauniya Zulaihat, 'yan Larabawan Masar. Bata ji daɗin gutsire mata hirar da yayi ba, amma duk da haka ta san ba za ta samu wani karsashin. Sai kuwa ta ce, dama ranka ya daɗe akan batan taswirar dukiyoyinka ne, amma ka gafarce ni akan maganar da zan faɗa maka. Dan murmushi yayi da kyakkyawar fuskar sa, sannan ya ce, ina jin ki uwar gida. Yauwa, dama ni a tawa shawarar me zai hana a bincika gidan nan dukansa, ciki kuwa har da ɗakunan mu matayenka, saboda ka san wannan rayuwar, kuma abin da nake gani wani zai iya shiga har madafar ka, har fadar ka ya ɗauki wannan abu, mutukar ba wani na jikinka sosai ba. Ni dai a duba maganar nan tawa, sai a saka jakadu su duba dukkanin ɓangarorin da ma wasu shashen. Shiru ya dai sannan ya ce, eh, kin kawo shawara, amma zan yi tunani kan hakan insha Allahu. Sosai ranta ya sosu, amma bata nuna ba, dan shi sarki ba a masa ko jayayya, duk dan yadda kake da shi kuwa. Haka ta tashi jikinta duk babu kwari, tana hararar Fulanin Bare. Ta yi kyau sosai cikin wata alkyabbarta mai ɗaukar hankali, ga jikinta yayi wani irin mugun fresh, sai walwali take yi, dan daman Fulanin Bare gyaran jiki duk wata ake zuwa a yi mata da kuma tsimin turarurruka. A ɓangaren Nur kuwa, bayan mun rabu da Ahmad sai na koma cikin asibitin, na shiga cikin ɗakin namu na faɗa kan gado ina rufe fuskata. Umma ta ce, auke kuma ikon Allah, me yayi hakan? Hadiza ce ta ce, to ni ma dai tambayar da nake son in yi mata kenan, kuma sai kika riga ni Umma. Ka ce musu komai ne, na dai rufe fuskata, sai ka ce Ahmad ɗin da maganganun da ya gaya mini na soyayya ɗazu da yamma yana a kusa da ni. Ana cikin hakan Aliyu ya shigo, ya kalle ni sosai, ya ga farin cikin da nake yi, sai ya ji zuciyarsa duk babu daɗi. Umma ta kalle shi ta ce, a'a Aliyu, anya kuwa ba ku yi saɓani da su Surayya ba? Yanzu suka tafi suna ta neman ka dama. Aliyu ya ce, Umma, ba saɓani muka yi ba, suna waje yanzu haka, kawai dai akwai wani al'amari alƙawari daman da na yi wa Nur ne ban sauke sa ba, shine nake son sauke san yanzu. Kallonsa kawai Nur ke yi, sannan ta ce, gaskiya ne ya sai di ka yi mini wani alƙawari amma baka cika min shi ba. Na bani tarihin rayuwarka, ashe sai yanzu Allah ya zaka bani. Dan murmushi yayi wanda ya fi kuka ciwo, gani yake yi tamkar idan ya bata labarin tarihin rayuwarsa tabbas za ta ji tausayinsa har ma ta so shi, tunda ai daga tausayi ake komawa so, dan haka shi ma zai gwada sa'arsa akan Nur. Umma ta ce, Allah sarki Ali, ni ma kuwa zan so in ji wannan tarihin naka. Murmushi yayi sannan ya ce, insha Allah yanzu zan baku labari na. Kamar yadda kuka sani, sunana Aliyu, wanda uwata da ubana suka raɗa mini. Na taso cikin wata iriyar rayuwa wacce ke bawa mutane da dama mamaki. Abin da kuwa ya jefa ni cikin irin wannan rayuwar bai wuce yadda mahaifina ke wulaƙanta mahaifiyata ba. Ba zan taɓa ɓoye muku asalina ba, saboda mahaifina mashayin giya ne, zai sha sosai sannan ya dawo gida ya kama mahaifiyata ya naɗa san ransa. Ina shiga wani hali sosai tun ina ƙarami na mahaifina sau uku yana zubarwa da mahaifiyata ciki saboda duka, sai da na yi shekara 12 sannan aka haifi ƙanwata. Tun sanda ta samu ciki mahaifiyata ta zo ta ɗauke mahaifiyarta ta zo ta ɗauke ta daga gidanmu zuwa gida saboda halin da take faɗawa idan tana da ciki. Ana haka ta haihu lafiya. Sanda mahaifiyata ta zo komawa gidanmu na yi kuka sosai saboda ba na son ta dawo gidan 'yar jiya. Amma san mahaifiyata tana masifar son mahaifina, shi yasa duk abin da zai yi mata bata taɓa gani. Wannan komawa da mahaifiyata ta yi shine sanadiyar rugujewar rayuwar mu baki ɗaya. Yana faɗar hakan ya fashe da wani kuka mai tsuma rai. Dukan mu sai da muka tausaya masa, dukkan mu hawaye ya jika mana fuska. A hankali cikin sanyin murya nace, Allah sarki ya sayyidi, tun kafin ma ka gama na yarda rayuwarka ta fita wa muni. Kallo na yi sannan ya ce, Nur, ai har yanzu baki ji komai ba dangane da rashin imanin mahaifina, baki ji ba, bari in gama, ta nan ne zaki ji zallar rashin imani. Shiru nan ina kallon sa dan ban san wani irin rashin imani ba ne wannan bayan wannan muguntar da yake mata ba. Ya ci gaba da cewa, bayan mahaifiyata ta dawo mahaifina bai daina dukkanin abin da yake yi ba. Rana tsaka mahaifina ya ɗauki mahaifiyata zuwa asibiti wai za su je ganin likita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Nur, mahaifina ya siyarwa da mahaifiyata koda ɗinta guda ɗaya. So sai na fito da idanuwa na dukkanin su waje, Umma da Hadiza su ma dukkanin su idanuwansu na waje suna kallon ikon Allah. Tabbas na san za ku yi mamaki, mahaifina ashe yaudarar mahaifiyata ya, ashe yana yi wa wani mutum aiki a asibiti, yana kawo masa mutane su siyar da tasu, sai aka yi akasi ba a samu ta ɗaya ba aka rasa ta, wanda zai bayar sai ya bayar da ta mahaifiyarmu. Silar hakan ya sa mahaifiyarmu ta fara ciwo sosai, wanda daga farko ba a gane matsalar ba sai da aka je asibiti sannan likitoci suka ba da shaidar cewa an cire mata koda ɗinta ne guda ɗaya. Sosai abin ya girgiza danginta da ma ni kaina ɗanta, dan a lokacin Surayya ba ta da wani wayo dan bata fi shekaru 2 ba, ni kuwa ina da shekaru 14. Dan uwan mahaifiyata sun yi yunƙurin kai mahaifina ƙara, amma mahaifiyata ta hana yin hakan. Mun sha wahala sosai a larurar mahaifiyata, daga baya Allah ya amshi rayuwarta. Yana faɗar hakan ya fashe da wani kuka mai tsananin gaske sosai, mu ma muke kuka ni da Hadiza, har Umma da ke kwance sai dai kaga hawaye na fitowa daga cikin idanuwanta abin tausayi. Ina kukan nace, to yanzu ya sai ina mahaifin naka?
Dan girgiza kai suka yi, idanuwan shi sun yi jawur sosai alamar baya son jin zancen mahaifin nasa, ya ce, Allahu Akbar, tun wannan karnin da mahaifiyata ta rasu sai muka neme sa muka rasa, mu ma baya gaban mu, dan haka mu ma ba mu ƙara neman sa ba, muka bar garin muka dawo asalin inda dan uwan mahaifiyar mu suke, wato Kano, nan unguwar Sheka. So sai abin ya daure mana kai, na kuma jaddada rashin imani irin na rashin tausayin mahaifin Aliyu. Duk rashin tausayin mahaifina da nake gani, ashe akwai kasurgumi wanda suka tattaka mahaifina a rashin imani. Ranar har ya sai ya tafi duk jikin mu a sanye yake. Sai dai dare yana yi bayan Hadiza ta tafi gida sai ga Yaya Ahmad. Ina kwance sai da na tashi ganin Yaya Ahmad yayi wani irin masifar kyau, na ce kai, amma fa a cikin zuciyata dan na san da na yi tunanin maganar a fili ma na faɗe ta. Shaddar sai ya saka bugaggiya ta yi kyau sosai kalar blue, kasancewar safari sai shaddar ta yi mugun amsarsa. Ya kafa hularsa zanna bukar. Ya gane kunyarsa nake ji, don haka ya ce, Mainur, yau kuma kunya ta ake ji haka? Da sauri na sunkuyar da kaina, dan murmusawa kawai yana daga cikin abin da yasa yake masifar son yarinya, saboda duk ƴa macen da ta rasa kunya to fa ta rasa babbar abu a rayuwarta. Gaishe da Umma yayi wacce take ta faman dariya, ya kalli agogonsa wanda yayi matuƙar haɗuwa ya kwanta sosai a farin hannunsa. A zuciyata na ce, oh yaya Ahmad dai ba dai gayu ba. Ina cikin wannan tunanin da ji ya ce, to uwar kunya, ba dadewa zan yi ba, kuma dama wajen Umma na zo ba wajen Nur ba. Dan turo baki na na yi dai na ji yana ta cewa, oh dama kanwar nan tawa ta iya tsiwa haka. Dariya Umma ta yi sannan ta ce, oh ai wannan da kake ganin ta tana karama, ai har damba take yi da maza, babu ruwanta ta yi musu rashin kunya kuma ta tsaya dan ƙarfin zuciya ta ce za ta zane su. Ƙarshe sai dai ta ci duka, tunda dai daman bakin ne kawai da ita, babu ƙarfin sai tsiwar tsiya. So sai Ahmad ke dariya sannan ya ce, in yi kaga kan da uwar maza, ashe har da katti kike faɗa. To bari in yi a hankali tunda dai yanzu da yar caskala nake zaune. So sai na fara kuka wiwi abu na, shi kuwa Ahmad dariya yake yi, dama haka yake so. Sai da Umma ta yi min jan ido sannan na daina kukan, na juya musu baya wani na yi fushi. Yaya Ahmad ya shiga rarrashi na, amma ko inda yake ban ƙara kalla ba har ya fice daga ɗaki. Haka nan dai har na fice daga ɗakin. An zo wajen dama Ahmad so yake mutuniyar tasa ta fita yayi maganar da ta kawo sa wajen Umma. Dan haka ya kalli Umma sannan ya ce, Umma, ki yi mini gafara dan Allah, ina neman wata alfarma a wajenki. Dan murmushi Umma ta yi, dan tun kafin ya faɗa ta san menene, dan haka ta ce, ayya Ahmad, ka faɗi ko menene, ai kai mutum ne mai kirki kuma ɗan albarka, in dai bai fi ƙarfi na ba zan maka. Masu saurare, duka duka nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.
Jama'a albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo, to ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data, ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi naira 225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci za ku iya tuntubar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.